Irin maganganu da yake yi waɗanda ba su dace da wanda malami ne ba ya yi su. Ya daɗe yana irin waɗannan abubuwa, masallata wurin suna ta kawo koke wurina suna cewa in mashi magana. Ɗai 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 ba na mantawa, daga ni sai shi sau bakwai ina lurar da shi, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, lokaci kaza ka ce kaza ba daidai ba ne, amma kullum ne mashi magana abin sai ya zama kamar an zuba ma wuta man fetur. To da abin ya yi kamari, mutane suka matsa mani yan kwamiti, sai muka kira mitin na kwamiti, muka kirawo su su uku, kowa da abin muke son mu jawo hankalin shi. Duka mutanen nan biyu, da na'ibin shi Malam Abdullahi Funtuwa da limaman Zambi Usama, tun da muka je wurin kwamitin na aka ja kunnen su, kowa bai ƙara yin abin da muka ce ya bari ba.
Kamar waɗanne kalamai yake yi takamaimai da ku kuke ganin bai yi daidai ba da tunaninku?
Wato ranar Juma'a ta jiya, wurin huɗubar Juma'a yake cewa mutane kar su je su jefa ƙuri'a sai in 'yan siyasa sun ansa tambayoyinsu. Ba ni iya tun tambayar da yake sai in an ansa, in ba haka ba kar su je su jefa ƙuri'a. Wannan magana ce mai haɗarin gaske ga duk wanda ke da sirrin halin da Najeriya take.
Abin da na ji daga cikin abin da yake faɗa, ya ce mutane da yawa sun saya da kuɗinsu domin su samu zaman lafiya kuma ba su samu ba. Shine yake cewa ya kamata 'yan ƙasa su tambayi shugabanni ina zaman lafiyan da suka zaɓi wannan shugabanci domin shi. To shine akan wannan kenan shine ya zama laifi kamar a wajen ku?
Ai inda ya zama laifi, wato hana mutane yanzu an kai su a bango, kowa zuciyar shi tana a wuya. To abin da ake buƙatar malamai da shugabanni su yi, su yi maganganu da za su kwantar ma mutane da hankali.
Yanzu ku sai abin da kuke so kenan kamar limamai za su dinga faɗa a wajen huɗuba kenan?
Mu abin da muke son malamai su faɗa wurin huɗuba, Allah da halicce ni ya san na faɗa mashi. A riƙa gaya ma mutane halin da ƙasar nan take ciki ya gagari kowa, a koma ga Allah.
Kana cewa kenan halin da ƙasar take ciki ya gagari shugabanni kenan.
Ƙwarai kuwa, to ai ga halin da ake ciki mutum ai ya san gwamnati ko ta 'yan kama ce, kai ko shugaban 'yan kama bai son a ce a zamanin shi ba a zauna lahiya ba.